Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan channel tamu mai albarka, wato Halara Media TV. Yau ma dai kamar kullum muna tare da Saidi Aqilu Abubakar Bauchi cikin tafsirin Alƙur'ani na watan Ramadana, zama na 17. Fatan za a yi sauraro lafiya. Kar a manta a ci gaba da like da subscribing da sharing saboda sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya. Allah ya amfanar da mu baki ɗaya. Amin summa amin.
To muna magana akan Uwaisul Qarni. To ya tabbata cewa Uwaisul Qarni ma kuturu ne, amma sai da ya addu'a wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, rigan jikinsa ba riga ne mai kyau ba, suka ɗauki riga suka bashi. Wani riwayan ma wannan rigan an ce ya mayar musu da kayan su ne, ya ce sun gan shi a tsirara ne da za su ɗauki riga su bashi, suka ɗauki kuɗi suka bashi, ya dawo musu da shi, ya ce shi ne san Allah mai zai da abun duniya. Daga ƙarshe suna neman wasu maganganu a gurinsa, suna jinsa da taɗi, ya ce ni fa ku rabu da ni, bana da lokacin magana da halitta, ni na shagaltar da lokaci na duk da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. To kaga akwai bayin Allah wanda suna nan Allah ya zaɓe su, amma a mazhari na zahiri ba su da wata kamalan da in ka gansu zaka iya gane su, kuma suna nan suna rayuwa a cikin bayin Allah. To da wannan ake so ka zama mai mutunta mutane duk yanda ka ga ɗan adam, ka girmama ɗan adam. Akwai bayin Allah hatta ma mala'iku ma sukan zo a cikin suran ‘yan adam. Misali wannan hadisin nan da ake karanta mana na kissan mutane guda uku ko, da kuturu da makaho da kuma wato al'asla, wanda wato mutumin da irin wato kaman gashi bai fitowa akan sannan. Allah ya turo musu mala'ika cikin suran ɗan adam akan me suke so Allah ya musu. Wannan ya ce shi abin da yake so Allah ya masa, Allah ya dawo masa da idanunsa. In Allah ya dawo masa da idanunsa, sa'an nan yana son Allah ya bashi arziki irin na shanu. Ya masa addu'a, Allah ya dawo masa da idanunsa, sa'an nan kuma Allah ya arzuta shi da wannan shanu ɗin nan. Shi kuma wannan shi ma kuturu ya ce abin da yake so kawai yana so a masa addu'a Allah ya warkar da shi ya bashi lafiya, sa'an nan Allah ya masa arziki na raƙuma, shi ma aka roƙa masa Allah ya bashi. Wannan wanda gashi bai fitowa a kansa, shi ma ya ce yana so Allah ya dawo masa gashi yake toho a jikinsa, sa'an nan yana so Allah ya bashi arziki na awaki. Kowa aka tara masa wannan arzikin. Bayan shekaru da yawa sai wannan mala'ikan ya dawo cikin suran ɗan adam, amma sai ya zo musu a cikin suran miskini mabaraci. Sai ya fara zuwa gurin wannan makahon. Da ya zo gurin wannan makahon sai yake cewa, bawan Allah, ka taimaka min da abin da zan ci, na ga Allah ya baka arzikin kaza, Allah ya baka shanu, ina neman abin da zan ci ne. Buɗan bakinsa sai yake cewa, ka san yanda ne na gaji wannan arzikin? Ka san ta ina na tara wannan arzikin? Na gada daga kakana, an kakana, kakana wane, kakana wane. Sai mala'ika ya ce masa, in abin da ka faɗa da gaske ne in roƙi Allah ya ƙwace arzikin? Ya ce eh. Haka shi ma aka zo aka yi da shi wannan kuturu, sai da aka zo na ƙarshe ne daga ciki tukunna sai ya ɗauka sai ya bashi. Daga ƙarshe ke ce masa, ni ne mala'ika Jibrilu, na zo ne a cikin suran ɗan adam domin in jarraba ku. To bayin Allah suna nan suna rayuwa a cikin mutane, ba sa da kuma wani mazhari na zahiri wanda ake gane su. Sai ka ga wasu kuma wanda su suna nan ba mutanen Allah ba ne, ma'ana ba su da wata matsayi a fadan Allah, ba su da wani matsayi a gurin Allah manzila, amma sai ka ga Allah ya tara musu abun duniya, sai ka gansu a mazhari na wato na girmamawa. To sai ka ga mafi yawancin bayin Allah ma Allah bai tara musu duniya ba. Shi yasa inda duniya wata aba ce mai daraja da mun ga Allah ya tara ta manzan Allah. Shi yasa annabi ya rayu a duniya, yau a ci a gidan manzan Allah, gobe ba a ci a gidan manzan Allah ba. Wata ran annabi ma harrance yake yi. Wannan duk Allah na yi ne domin ya nuna mana ita fa duniya ba komi ba ne. Inda duniya wani abu ne to da Allah ya tara ta wa annabi Muhammadu. Gaba ɗaya darajar duniya ba ta kai tukwicin la ilaha illallah ɗaya ba. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to girman matsayinta a gurin Allah, in Allah ya ɗauki duniya da abin da yake cikin ta ya baka, Allah bai biya ka ba. Saboda ba ta da wani kima a gurin Allah da har dai iya biyanta domin wannan kalma ɗin. To saboda haka mu lura gurin girmama bayin Allah. Kada ka ware sai ka ga mutum cikin sifa ta kamala da ka girmama shi. A'a, ka girmama kowa, ka girmama shi a matsayinsa Allah ya yi shi ɗan adam. Wal qad karramna bani adama, to ka girmama shi. In ba haka ba kuma, in ka saba sai wanda ka gan shi cikin sifa ta kamala da ka girmama shi, wata ran zaka je ka wulakantar da mutumin da yake waliyin Allah ne, zaka taba shi, Allah zai yi fishi da kai, fishin da ba zai taba karewa ba har abada. To saboda haka mu kula da wannan.
Mu kula da sha'anin bayin Allah, mu kula da girmama bayin Allah. Suna nan bayin Allah, suna nan a ɓoye, suna rayuwa a cikin mutane wanda mutane ba su san cewa su waliyai ba ne, amma waliyai ne makusanta Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda suna nan domin su Allah yake ba mu ruwa, domin su Allah yake ba mu ni'ima, domin su Allah yake tare mana azaba. Hadisi ya tabbata, annabi ya ce Allah na jin tausayin wannan al'umman ne da raunanan cikinta, raunana wanda suke basa da wani ƙarfi. To saboda haka riga ta bashariya ta lulluɓe abubuwa da yawa, shi yasa mafi yawanci wasu bayin Allah ba a gane su. Wani daga cikin bayin Allah na cewa ma'rifatul waliyya as'abu min ma'rifatillah. Nake tunanin mai faɗin wannan magana Abul Abbas al-Mursi ne ko almajirin Abul Hasan Shazali. A cikin maganganunsa yake cewa ka fahimci ɗan adam waliyi ne abu ne mai matuƙar wahala. Mafi sauƙi da ka iya fahimtar Allah cikin sauƙi, amma ka fahimci cewa wannan waliyi ne Allah ya bashi wilaya wani abu ne mai matuƙar wahala. Me yasa? Saboda hijabin bashariya ta zo ta sa wani shamaki. Wa hatta mata ta'arifu makhluqan mislaka ya akulu kama ta'akulu wa yashribu kama tashribu. Ya za a yi ka iya fahimtar halitta irin ka? Saboda kai daga ka tashi kallon sa ka kalle shi, ai wannan wane dan wane ne, dan gidan su wane. Hijabul bashariya da ta lulluɓe, hijabul qurbi wato hijabi na kusanci ba za ta sa ka fahimci akwai wani wilaya ba. To shine ya ce wa iza arada Allahu an yu'arrifaka waliyan min awliyaihi, in Allah yana so ya sanar da kai wani waliyi daga cikin waliyansa, ma'ana wani bawa da Allah ba shi kususiya, to dawa an ka shuhuda bashariyatihi, sai Allah ya nannade maka wato shuhudin bashariyan wannan bawa din. Wa ashhadaka sirra khususiyatihi, sai Allah ya nuna maka sirrin khususiya na wannan bawa din. To suna nan akwai bayin Allah da inna lillahi ibadan ko yuzhiruhum fil bidaya wa yasturuhum fil nihaya. Allah yana da wasu bayi yakan bayyana matsayinsu wa mutane a farkon al'amari, daga ƙarshe kuma sai Allah lulluɓe matsayinsu ba wanda ya sani. Wa inna lillahi ibadan ko yasturuhum fil bidaya wa yuzhiruhum fil nihaya. Allah yana da wasu bayi yakan ɓoye matsayin wa'innan bayin daga farko, sai a ƙarshe Allah zai bayyana matsayinsu wa halitta. Wa inna lillahi ibadan yasturuhum fil bidayati wa fil nihaya. Allah yana da wasu bayin da da farko da ƙarshe duk ya sitirce su, ma'ana bai ma bari halittu sun fahimci wane ne su ba, kuma suna nan. Inna lillahi ibadan azharahum lil awwami ko kuma satarahum lil awwami wa azharahum lil kawas. Akwai bayin Allah da Allah ya bayyana su wa keɓantattu ne, amma Allah ya ɓoye su wa gama gari, ba wanda suka san su sai keɓantattun bayi. Akwai kuma bayin Allah da danna bihim anil awwami wal khawasi, da awwamu da khawasu ba wanda ya fahimci cewa su bayin Allah ne. Kai akwai bawan Allah da na ɗauke da sirrin wilaya, shi karan kansa bai san na ɗauke da wannan sirrin ba, kuma yana nan yana rayuwa a cikin mutane. To mu lura da wannan latifa din, mu kasance muna girmama bayin Allah, da girmama bayin Allah Tabaraka wa ta'ala, wato mutum da ya samu wasu makamai wanda bai taɓa tunani ba. Daga lokacin da mutum ya ji kansa cewa shi wani ne, to a lokacin Allah ke kaskantar da shi. Shi yasa aka ce man tawada lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kai domin Allah, to Allah zai daga shi. Amma wa man takabbara wada'ahu Allah, duk wanda ya girman kai ji cewa shi wani ne, to Allah zai kaskantar da shi. Shi yasa aka ce ma tawada man tawada illa li rif'atin fi nafsihi. Duk wanda ka gana kaskantar da kansa, to wallahi yana da matsayi a gurin Allah ne. Amma wa ma takabbara man takabbara illa li zillatin wa hawanin fi nafsihi. Ba wani wanda zai yi girman kai face sai akwai wani kaskanci a cikin ransa. Yana amfani da wannan girman kan ne domin ya lulluɓa wannan kaskancin. To shi yasa kaga bayin Allah sun buya wato cikin sifan tawadu, domin suna so su zauna da Allah lafiya. In bawa na so ya zauna da Allah lafiya, to an yaqla sifatin rububiyyati an nafsihi. Duk wata sifa riga ta rububiyya ka cire wa kanka, ka ajiye ta a gefe, ka cire ka ajiye a gefe, ka ɗauko sifatul ubudiyya ka ɗaura wa kanka, ko sai ka zauna da Allah lafiya. Wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi maksusatun fatajannabatha wattaqi. To wannan kenan. To mu kasance masu girmama bayin Allah, masu mutunta bayin Allah, masu mutunta mutane. Wannan shi ma wani hanya ne na isar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To saboda haka Allah na iya ɗaukan wani matsayi na duniya ba wa mutanen banza, ya ba wa mutanen da ba mutanen Allah ba, amma Allah baya taba ɗaukan jagoranci na kalifancin Allah ya ba wa mutanen banza. Shi yasa da Annabi Ibrahim ya ce wato Allah ka ɗauko da ya ce, wato da Allah ya ce masa qala inni ja'iluka lin-nas imama, Allah ya ce wa Annabi Ibrahim dan sanya ka ka zama jagora mutane. Qala wa min zurriyati, ya ce Allah a cikin zuriya na ma ina so ka sa imma. Allah ya ce qala la yanalu ahdiyaz zalimina, alƙawarin jagoranci da falalana ba zan bawa azzalimai ba. Ma'ana Allah ya san cewa bayan Annabi Ibrahim wato wasu daga cikin mutanensa da su koma Nasara, wasu da su koma Yahudu. To saboda haka ba za a ba su wannan kalifancin ba, Allah zai zaɓo wani ne daban ya bashi.
To ita jagoranci irin na Allah Tabaraka wa ta'ala ba wirasa bace, ma'ana ba kayan gado ba ne. Wani abu ne da Allah yakan ɗauka, wato intikali yake yi. Misali, ba in kai kana matsayin ɗan wannan ba ne, in Allah ya bashi jagoranci kai a ɗauki wannan jagorancin a baka ba. A'a, za a iya dubawa a cikin wani daga cikin jikokinsa, Allah ya sa wannan sirrin ta intikali ta koma kansa. To wannan haka sirrin Allah Tabaraka wa ta'ala take. To sai Allah ce cewa la yanalu ahdiyaz zalimina, azzalimai ba za su samu alƙawari na ba, ma'ana ba za su samu wannan jagoranci wato na kalifanci ba wanda nake bayarwa. Ai la yanalu hazal fadlu azimi ahdun min alkafirin, ba wanda ya samu wannan falala mai girma ɗaya daga cikin kafirai. Sai Allah ya ce wa iz ja'alna albayta masabatan linnasi wazkur, katina ya rasulullah, hina ja'alna alka'bata almu'azzamata marja'an linnasi, wato lokacin da muka sanya ɗakin Ka'aba ta zama masabatan linnasi, wani matattara ne na gurin mutane, ma'ana ya zama wani markaz, ma'ana headquarter. Lokacin kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita Ka'aba ta zama wato markazan diniyan hamman, ma'ana ta zama wani babban headquarter ne na addini, wanda akwai gumaka sama da guda 360 a cikin Ka'aba, suna nan daban-daban. Kowace kabila tana da gunkinta wanda take bauta masa. Wannan kabilar suna bauta wa Hubal ne ko, wanda shine babban cikinsu. Wannan suna bauta wa Manata ne, wannan suna bauta wa Uzza ne, wannan suna bauta wa Lata ne, wannan suna bauta wa Yagusa ne ko wa Ya'uq. Kowace, likulli kabilatun laha sanamun tasjudu lahu, kowace kabila akwai gunkin da wato wannan gunkin tana zuwa ta bauta masa. Ma'ana dan wannan kabilan ba zai bauta wa gunkin wannan kabilan ba. To sai ta zama na Ka'aba wani matattara ne da kowa yake zuwa wannan gurin tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci. To sai kasance tana da wani matsayi a gurin Larabawa. Larabawa suna girmama Ka'aba saboda sun ɗauke ta wato wani guri ne, wato mihrab ne, ma'ana guri ne na bautansu. To Allah ya ce mun sanya wannan ɗakin Ka'aba ta zama masabatan linnasi, ai marja'an, wato wani matattara ne na mutane, kowa inda ya bautansa nan yake zuwa. Wa amnan, mun sanya ta ta zama gurin aminci, amana ne. Ma'ana ko yaƙi ake yi, mutum in ya zo ɗakin Ka'aba to ya shiga wato haramullahi, ma'ana ba za a kashe shi a wannan guri ba. Wa izda annal baita masabatan linnasi wa amnan ko, sai Allah ya ce to wattakhizu min maqami Ibrahima musalla, ku riƙa wattakhizu. A wannan riwayan akwai riwayan da ya zo wattakhazu min maqami Ibrahima musalla. To wannan riwaya wattakhizu min maqami Ibrahima musalla, ma'ana ku riƙa daga maqamu Ibrahim, wato gurin da za ku ke yin sallah. Maqamu Ibrahim wa huwa al-hajaru allazi qama alaihi Ibrahimu li bina'il Ka'aba, wato shine dutsen da Sayyidina Ibrahim ya kasance yana tsayuwa akai domin gina Ka'aba. To sai Allah ya ce ai sallu indahu, ku zama kuna sallah a wannan gurin. To kaga gurin ta zama daga cikin almanasik. Shi yasa in ka duba aikin hajji baki ɗaya, wato wani ana masala abin da annabawa suka yi ne, to shine ake zuwa dan adam ya je masala wannan abin. Misali in an ce mutum ya je ya tsaya a maqamu Ibrahim ko, to dama Allah ne ya ce wattakizu min maqami Ibrahim musalla. Wannan maqamu Ibrahim din Annabi Ibrahim ne yake tsayuwa a wannan gurin yayin ɗaura tubalin ginin Ka'aba. Wasu kuma suka ce a'a, Annabi Ibrahim ya tsaya a kai ne lokacin da ya zo da matansa, lokacin ana naƙuda Annabi Ismail ko, lokacin da yake hawa kan wannan dutsen yana leƙawa ina ne zai hangi shawagin tsuntsaye, ma'ana gurin akwai ruwa kenan. Wanda a lokacin ne ya je nemo ruwa, kafin ya dawo daga gurin nemo ruwan ya zo ya samu hatta haifi Annabi Ismail, kishi ya sa yana ta motsa kafansa har ya kasance ruwa na bulbulowa. Wannan shine asalin rijiyar Zamzam kenan. Shine Annabi Ibrahim ya zo ya samu wannan ruwan na fitowa, shi yana cewa zam zam zam, ma'ana ka bulbulo ka bulbulo. To daga nan aka samu ma'anar ruwan Zamzam. To wasu suka ce ma'anan wato maqam Ibrahim kenan, ko a'a tsayuwa ke akan wannan dutsen libina Ka'aba domin gina Ka'aba, ko kuma a'a lokacin da ya tsaya domin yana leƙawa ina da a samu ruwa. To sai Allah ya ce kurki wannan gurin ya zama musalla, ma'ana gurin sallah. Shi yasa in mutum daga cikin wato sha'air na aikin hajji in ya je zai yi sallah raka'a biyu a wannan gurin domin kwaikwayon Annabi Ibrahim alaihi salam. In ka duba as-sa'i bayna Safa wal Marwa, wannan mahaifiyar Annabi Ismail, mata Annabi Ibrahim, ita ta yi lokacin da take kaiwa tana kawowa. Bayan ta haifi Annabi Ismail ta rasa ruwa, sai ta kai ta kawo, ta hau kan dutsen Safa ta sauko, ta hau kan dutsen Marwa ta sauka, haka take kaiwa take kawowa, take kaiwa take kawowa, tana leƙawa. To tun daga nan sai ya zama as-sa'i bayna Safa wal Marwa rukunun min arkanil Hajj wal umra. A lokacin kuma Yahudu sun kasance suna wani abu, akwai gumaka guda biyu akan dutsen Safa wal Marwa.
Akwai Isafu, akwai Na'ila. Wasu gumaka ne guda biyu. Isaf wani gunki ne, wato gunkin da suke neman ɗauki a gurinsa kenan, ɗaukin gaggawa shine ma'anar Isaf. Akwai kuma Na'ila, sunan Na'ila wato mai ba su kyauta kenan. To sai ya kasance a lokacin wato suna ɗawafi da su je su taɓa dutsen Safa, su je su taɓa Na'ila, su sauko su hau dutsen Marwa su taɓa Isafu, suna kaiwa suna dawowa ko? Shine da mu je gaba Allah ke ce mana inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Yanzu ba aikin mushrikai ba ne, ba laifi in kun je ku yi dawafi tsakanin wato as-sa'yu bainas safa wal marwa, ma'ana ku kai ku kawo tsakanin Safa da Marwa. To sai Allah ya ce wattakizu min maqami Ibrahima musalla, ku riƙi gurin da za ku ke yin sallah daga wannan maqamu Ibrahiman, wa huwa al-hajaru allazi kana yaqumu alaihi Ibrahim, shine dutsen nan da Annabi Ibrahim yake hawa libina'il ka'abati, wato domin gina Ka'aba. Musallan ai sallu indahu, in kun zo wannan gurin ku yi sallah. Allah ya ce wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila, sai muka yi wasici wa Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'il. Wasicin shine an tahira baitiya, ku tsarkake wannan ɗakin nan nawa, liɗɗa'ifina wa masu kewayawa. Wato at-ta'ifin an samo shi ne daga at-tawaf, tafa ya tufu tawafan, idan mutum ya zo yana kewayawa abin da yake sunansa at-tawaf. To at-ta'ifina ma'ana masu kewayawa, wal akifina masu itikafi. In an ce al-akifina an samo shi ne daga akafa ya akufu, ma'ana mulazama, mutum ya zo zauna a guri yana bautan Allah. Sa'an nan war ruka'i sujudi, da kuma masu ruku'i da masu sujjada masu sallah kenan. To kaga wannan aya wato jama'at asnafal abidina fil baitil harami, wannan ayan ta tattaro mana wato nau'i nau'i na masu bautan Allah wato a harami. Su ne al'akifina ko na farko, wato at-ta'ifina masu dawafi ko, sa'an nan wal akifina, sa'an nan war ruka'i sujud ma'ana al musallina kenan. Wannan shine bautan da ake a cikin ɗakin Allah. To shine Allah yayi alkawari ko kuma Allah yayi wasici wa Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail an ɗahira baitiya. Ɗahira ɗin nan wannan aliful isnani ne, ma'ana su bi da su yi aikin, ma'ana ta dullu alal musharaka, ma'ana tana nuna Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su da su yi musharaka gurin tsarkake wannan ɗakin Ka'aba ɗin nan. To tsarkakewa a nan ma'anansa yana nufin a tsarkake shi daga bautan gumaka. Akwai wasu duwatsu wato al-ansab wal azlam, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin suratul Ma'ida ko innal kamko innamal khamru ko wal maisiru ko wal ansabu wal azlam rijisun min amali shaytani fashtanibuhu. To wannan al azlam wal ansab ɗin nan wato wa'ansu duwatsu ne wanda idan a zamanin jahiliya an yi yanka to za a zo a yanka ne a wannan gurin. Sa'an nan suna yanka wato suna fansar da jinin wa wa'annan gumakan ne, wato suna wato a taqarrub ila Allah Tabaraka wa ta'ala da wa'annan duwatsun. To sai Allah ya ce wannan duk haramun ne. To ma'anan da Allah ya ce an tahira baitiya, ku tsarkake ɗaki na, to Allah na nufin wannan duwatsun da ake yanka domin sunnan da wa'innan gumakan da aka tara su a ɗakin Ka'aba ɗin nan, ma'ana su tsarkake ɗakin Ka'aba daga wannan gumakan. Wanda na daga cikin aikin da Sayyidina Rasulullahi yayi lokacin da Annabi ya zo ya riƙe sandansa ya shiga ɗakin Ka'aba na cewa kul ja al haqqu ko wa zahaqa al batil ko innal batila kana zahuqa. Annabi na nuna gunki da sandansa kafin ya taɓa wannan gunkin, wato wannan gunki zai yanki jiki ya faɗi. Aka ce tun lokacin aihuwar Sayyidina Rasulullahi ma Annabi na zuwa duniya aka ji gumaka suna faɗowa, wato suna faɗi akan fiskansu saboda bayyanan haske ya zo Annabi Muhammadu. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Annabi ya zo duniya saboda haka da a fita daga cikin zulumatul jahli wa shirki wal kufri, za a shiga cikin nurul imani wal Islami wal ihsan. Shi yasa lokacin aihuwar manzan Allah an ga ajaibu, ajaibun da ba a taba gani ba. Shehu yana faɗa mana na cewa a iwanu Kisra hal da haka wa anzara buruzu nabiyyin inna Kisra takahkara a Kisra anu sharwanu ja'a Muhammadun bi ayatihi al-kubra wa kasruka absara a Kisra anu sharwanu ja'a Muhammadun yurattilu zikran munziran wa mubashiran a Kisra anu sharwanu ja'a Muhammadun wa hal qad ataka al-mubizanu mukabbira وقد سجد المعبود لله نادقا وقد أنبأ الكهان ما كان مدمرا. Shehu ya ce a Kisra anu sharwanu ja'a Muhammadun, kai a Kisra anu sharwanu yau fa ga Annabi Muhammad ya zo bi ayatihil kubra da manya manyan ayoyin nan nasa, waƙa surka absara, kuma wannan Benin nan naka Annabi ya kalle ta da idanunsa.
Shi yasa aka ce akwai wasu fila ƙwaya 14 wanda ana tunanin har alkiyama ta tashi wannan ginin ba zai ruguje ba, ma'ana madika ture kenan. Amma bayyanan annabi kawai sai da fila ƙwaya 14 suka faɗi na wannan beni ɗin. Ko shine Imamul Busairi yake ce mana: abana mauliduhu an ɗibi unsirihi ya ɗiba mubtada'in minhu wa muktatami yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum ko qad unziru bi hululil bu'si wan nikami wa bata iwanu kisra wa huwa munsadi'un ka shamli ashabi kisra ghayra multa'imi ko wan naru khamidatul anfasu min asafin alayhi wan nahru sahil ayna min sadami wa sa'a sawata an garat buhairataha wa rudda wariduha bil gaizi hina zami. Wannan duk wasu wato khawariqul adat ne ko kuma al-irhasat ne da suka bayyana na manzan Allah. In an ce al-irhasat, ma'ana abinda Allah yake bayarwa na khawariqul adati wa annabi kafin Allah ya turo wannan annabi. Ma'ana idan annabi yayi wani abin mamaki lokacin ba bashi annabta ba, to ba za a kira wannan abin da mu'jiza ba, sunan wannan abin al-irhas, ma'ana abin mamaki. Ma'ana sallaman da duwatsu suke wa manzan Allah lokacin ma'aiki tun kafin a bashi annabta, in annabi ya zo wucewa ka ji dutse ya ce assalatu wassalamu alaika ya rasulullah, wannan sunansa al-irhasat. Ko kuma annabi ya je da ya kaɗi inabi, wannan inabin ya sunkuyo annabi ya tsinke shi, wannan ba za a kira shi da mu'jiza ba, saboda lokacin annabi bai kai shekara 40 an bashi annabta ba, sunansu al-irhasat. To wannan suna nan sun cika duniya da yawa lokacin zuwan manzon Allah. Shine Shehu yake kawo mana daban-daban, yake cewa salamun alaman ja'a wal kaunu kulluhu zalamun wa min anwarihi qad tanawwara. Aminci ya tabbata a gare ka ya rasulullah, ya man ja'a wal kaunu kulluhu, ya wanda lokacin da ya zo gaba ɗaya kaunu zalamun tana cikin duhu, amma wa min nurihi qad tanawwara, kaunu ta haskaka da hasken manzon Allah. Salamun ala man ja'a wa huwa bi makkatin bi nurin bihi iwanu kisra takassara. Salamun ala sirril wujudi wa ramzihi falillahi ma a'la wa agla wa abhara. Faman hazza hadha al-qasra wa huwa bi makkatin sayahdimu kasra al-kufri hina tazakkara. Alayhi salatullahi summa salamuhu wa ubsiru hazzal muslimina muwaffara. Alayka salatullahi summa salamuhu wa yalqa aduwwud dini saudan mudammira. Allah saka wa shi Ibrahim Kaula da alkhairi. To wannan kenan, to al-irhasat wanda suka ta bayyana. To a lokacin aka ce nan ma gumakan ɗakin Ka'aba sun jijjiga sun faɗi lokacin aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma lokacin da annabi Allah ce masa fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikina, ko annabi ya shigo, ko kuma wa a'rid anil jahilina ko al mushrikina, wa a'rid anil mushrikin. Annabi ya shigo da sanda yana nuna su suna faɗuwa. Qul ja'a al haqq wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. To shine an tahira baiti lit ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Annabi Ibrahim da annabi Ismail ku yi musharaka, shi yasa aka kawo da aliful isnaini gurin tsarkake wannan ɗakin nawa lit ta'ifina masu dawafi, wal akifina da masu itikafi, ma'ana masu zama suna bautan Allah, sa'annan war ruku'i sujudi da wanda suke zama suna ruku'i suna sujjada. Wato su ne kaga jama'at asnaful abidina fil baitil harami at-ta'ifina wal mu'takifina wal musallina. Summa akbara ta'ala anil makkati al mukarramati baladan, summa akbara ta'ala an da'watil khalil Ibrahim. Sai Allah ya mana bayani game da addu'an Annabi Ibrahim. Bayan Annabi Ibrahim wato ya ɗauki garin Makka ta zama gari, shi ya kafa wannan gari. Wato sirrin da ya sa Annabi Ibrahim ya zo kafa wannan gari ta Makka, saboda tsatson manzan Allah ya fito a Makka. Allah ya zaɓi Makka ita ce ashrafu buqatin alal ard, mafi tsarkin guri a ƙasa, saboda anan Allah ya tsaga, anan ne za a fitar da, wato anan za a fitar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda tsatson annabi ya biyo ta jikin Annabi Ibrahim, shi yasa Annabi Ibrahim ya taho garin Makka ya aiki Annabi Ismail. Tsatson Annabi Muhammad ya taso daga jikin Annabi Ibrahim ya dawo jikin Annabi Ismail domin su ci gaba da wannan rayuwa. To ana magana akan cewa Larabawa kashi uku ne. Akwai al'arabul ba'ida, akwai al'arabul ariba, akwai al'arabul musta'riba. An ce su ainihi Annabi Ibrahim